Ko saɓani aka yi na addini, ba haka Allah ya faɗa ba? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kun yi ja in ja, aka samu cece ku ce, Allah ya ce ku me da abun zuwa ga Alƙur'ani da sunna. Ku duba cikin Alƙur'ani da sunna me Allah ya ce, me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan aya ce ko hadisi ne, ku koma ku ga magabatan ku yaya suka fahimta. Su sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ɗumi-ɗumin ayoyin aka saukar a gabansu, ana saukar da su kuma Annabi na musu bayani. Ashe kenan kaga kai baka isa ka fahimci wata aya ba sun kuyan yadda suka fahimta. Baka isa yanzu a ce kai ka fahimci wani hadisi da ka fi sahabbai iya fahimta ba. To idan ka jawo aya, muka ce ina dalili ka jawo aya, sai mu ce ka fassara. In ka fassara, sai mu ce to yaya magabata suka fassara? Irin fassaranka ne ko kuma wannan haɗe-haɗen larabcinka ne? In muka ga fassaran magabata ne, shi kenan magana ta ƙare. Jama'a muna fahimta? Shi yasa addini ana yi ne bisa hasken Alƙur'ani da hadisi, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Sai an ƙayyade shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Za mu bauta ma Allah da Alƙur'ani da hadisi, amma fahimtar ƙur'anin da hadisin yadda magabata suka fahimta, a haka da a yi. Kar wani ya ɗauko fahimtarsa yau ya ɗora akan wata aya ko hadisi. Ka san wani in bai son ka aya ma ya san yadda zai karkato da ita kanka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To sai ya fassara ya ce mishi haka magabata suka fahimta. Malam ya ce li'anna alwajib alaihi an yarja ila alkitabi was sunna. Abinda ke wajibi a kansa ya koma zuwa ga Alkur'ani da sunna. Wala yabqa ala zannihi wa husbanihi, ba zai ci gaba da zama akan zace-zacensa ba, wa alama ya quluhu lahu ghairuhu, ko abin da waninsa yake gaya mishi. Shi addini na Allah ne. Allah shi ya shar'anta mana wannan addini mai albarka. Saboda haka duk abin da aka ce addini ne, ya kamata a ce abin ya zo ne daga wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayaninsa. Shi yasa al'imamu Malik yake cewa duk wadda ya kirkiro wata bidi'a ko aka kirkiro wata bidi'a sai ya ga daidai ne, ya ce to wannan mutumin kamar yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne da cin amana. Saboda Annabi bai fitar da ita ba. Allah kuma ya ce mishi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ce mishi duk abin da na aiko ka da shi ka isar. Nana Aisha ta ce idan da akwai wata aya ko sura a Ƙur'ani da Annabi zai ɓoye bai faɗa ba, to da matsalar Zaid bin Harisa da ita ya ɓoye. Amma dole haka ya fito ya faɗa. Matsalar shi ta shafa sallallahu alaihi wasallam. Shi fa Zaidu har ce mishi ake Zaidu ibn Muhammad. Annabi ya mai da shi ɗansa, ya yi tabanninsa ɗansa. Ɗa kawai ka ce ɗa, shi ya goye shi, ya yi komi, ya riƙe shi, ya mai da shi kuma ɗansa, kuma ana ce mishi Zaidu bin Muhammad. Da ya tashi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nema mishi matar Zainab bintu Jahshin. Aka yi aure, aka yi komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya ce mishi Zaidu zai rabu da matarsa, kuma Allah zai ɗaura maka aure da matar Zaidu. Annabi ya ce a ya ce ai ɗana ne. Aka ce a'a, ai don ma a ɓata wannan al'adar ce, a nuna maka yaron gida ba ɗa ba ne. Baba sunan shi baba, babba sunan shi babba. Ba labari ya tabbata ba? Gashi nan a Suratul Ahzab. Zai auri matan Zaidu, ga magabta Yahudawa na nan.
Munafukai na nan. Ka san mutane sun fi jin haushin mutumin kirki. Kowa zai yi iskancinsa, amma mutumin kirki na ɗan ƙyaras, to ana jira, ana jira. To Annabi ya ga ga yadda yake bugawa da Yahudu, ga yadda yake bugawa da munafukai, ga wallazina fi qulubihim maradun. Shi ya aura ma yaron matan a gidansa, a ƙarƙashinsa yaron ya tashi, kuma su rabu da matan ya aura. Haka kawai Zaidu in yana zaune, Annabi sai tura a kira shi. Sai mishi, "Zaidu, yaya zamanka da matanka?" Ya ce mishi, "Lafiya kalau." Annabi ce, "Don Allah kai haƙuri, duk abin da za ta maka, don Allah ka riƙe matanka da kai, amsik alaika zaujak." Annabi ya ce mishi, "Don Allah ka riƙe matanka da kyau, wattaqillaha, mata sai haƙuri." Ba duk yana tsoron wannan abun ba. Allah ya ce mishi, wa takshan nasa, kana tsoron kar mutane su ji abu. Fallahu ahqqu an takshahu. Allah ce ni kadai ne abin tsoro, ka rabu da su kawai. Mai abin faɗa baya fasawa. In ya ga Zaidu ya ce, "Yaya matan?" Ya ce mishi, "Lafiya kalau." Annabi ya ce, "Fa kai haƙuri fa, amsik alaika zaujak." Kun ga ai bayi son ya ga wannan ranan. Kawai ranan Zaidu sai ya zo ya same shi, ya ce mishi, "Ba mun rabu da wacce abun ya zo kenan." Da Allah kuma ya tashi ɗaura auren, sai aka ɗaura a sama ta bakwai. Shi yasa take gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wadda za ta latsa ta yi, ta ce mata, "Ni ba sa'arki bace. Kin ga ke zuwa aka yi gidanku aka neme ki, babanki ya ce ya bayar, aka ce an karɓa, ni kuma Allah ya bayar kuma shi ya karɓa." Shi kenan kuma aka zauna. Nana Aisha ta ce inda akwai wata aya da zai rufe kar a sani da wannan magana, amma ya fitar da ita, to don me zai ɓoye maulidi? Jama'a mun fahimta? Allah ya samu dace. Wala yabqa ala zannihi wa husbanihi, kar ya zauna akan zatonsa, wa alama ya quluhu lahu ghayruhu, ko kuma akan abin da waninsa yake gaya mishi, innahu haqqun, cewa gaskiya ne. Fa hadha laysa bi uzur, wannan ba uzuri ba ne. Jama'a muna fahimta ko? Abinda wannan fasali yake isar mana na darasi shine shi addini ba a yi da hasashe, addini ba a yin sa da zato. Abinda dalili ya tabbatar addini ne shi ake yi, abinda dalili ya kore to abin ya koru. Ba wani wadda ya isa ya shar'anta addini in ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan Annabi ya ce abu kaza addini ne, finish, abu addini ne. Idan Allah ya ce abu kaza addini ne, addini ne. In Annabi ya ce abu kaza addini ne, addini ne. Amma duk duniya duk wanda ya ce abu kaza addini ne, sai mu ce sai ya gaya mana ya aka yi zama addini.